Kare na yi jinya, jinya. Zan yi ta tafiyar ƙasa ko zan ƙura hanya, hanya. Karki guje ni, shi nake nufi mai alkunya, kunya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na wannan littafi na Guzurin Amarya.
To, shiri ne dai kai tsaye da aka saba sauraron sa ta cikin tashar mu mai farin jini ta wato Annuri TV 3 ko? Wadda cikin wannan tasha ne muka saba sanya muku wannan shiri, kuma kai tsaye yana zuwa muku ne ƙarƙashin jagorancin
shugaban shirin kuma marubutan littafin.
Ke kenan.
A'a, kai dai.
To, ya sunan kamfanin? Sunansa Annuri Multimedia and Rental Service ko?
Eh.
Kuma yana nan a bayan shagon Modest nan layin Ciro.
Ciroma, eh.
Ina da muna da lambar waya kamar 09037162467. Za a iya lalubar mu domin ƙarin bayani ko kuma wasu bayanai da suka shafi duniyar su. An ce wai ke masaniya ce sosai akan soyayya.
Eh to, idan masu sauraro na biye da mu a makon da ya gabata, sun ji irin batutuwa da muka tattauna, abubuwan da suka shafi zamantakewa.
Lalle kan masu sauraro sun bibiye mu a wannan tasha ta Annuri TV3, kuma mun ga mutane da yawa waɗanda suka shiga suka kuma leƙa wannan bayanai da kuma abubuwa da muka saki domin amfanar da duniyar masoya. Mu ma dai mu ba da gudunmawa.
Eh, gaskiya ne.
Ke gane na taho, ke min kalaman bakin ki. Ke bani zuma na sha amma ta ƙaunar ki.
To, yanzu ta ina za mu fara?
Wai soyayyan nan a ina kika sama kin koyi yadda mun soyayya?
Eh to, ai ka san ita soyayya nufi ne na Ubangiji, kuma tana ɗarsa a zuciyar kowanne bawa da kake gani. Babu wanda bai iya soyayya ba a duniya, sai dai wanda bai iya aikata ta aikace. Akwai abubuwa ta ɓangaren soyayya wanda suka shafi magana, wani kawai tausasa kalaman ne da ba zai iya furtawa ba ko kuma makamantansu.
Wato wannan ya zo daidai kenan da batun da ake cewar da yawa daga cikin matsalolin da ake samu a duniyar masoya, musamman ma'aurata, suna faruwa ne ba dan babu soyayyar, sai dan rashin sanin tsarin yadda za a tsara soyayyar a gidan.
To, wannan haka yake, abin da nake ta ƙoƙarin ganar da masu sauraro kenan. To, yanzu da wanne misali za mu fara kenan?
Akwai abubuwa da yawa da kika faɗe su a ciki wadda na soyayya ne kuma suna da muhimmanci sosai, musamman ganin nuna girman miji ko nuna girman mata ko nuna girman masoyiya da wani abu wanda yake yana da matuƙar girma. Ko wurin da ke magana cewar kamar duniya ce za ta faru da nake.
Eh to, ai kaga wannan shi ma kalma ce ta soyayya sosai, kuma lafazi ne da zai kwantar da zuciyar ma'aboci sauraro. Kuma idan aka ce shi wannan mai sauraron ma a kansa ya lissafa ya ga kaman abun a kansa yake faruwa, ya yake jin shauƙi a wannan lokacin da ita sahibarsa take ambata masa wannan kalmar a karan kansa. To bare kuma ni idan ina furtawa a matsayin ina yi ma wani ne ko sahibina ko kuma dai wani kalbi na rayuwata, to ya kwatanta ya ga a karan kansa, ya ji kamar shi ake furtawa, zai tsinci kansa cikin shauƙin soyayya da annashuwa. Misali.
A'a, me ya faru ne? Ya na ranki da ya ɓaci ne?
A ba komai.
Ba komai. Ya za ki ce ba komai bayan yanayin fuskar ki a nurinsa yadda hasken sa gaba ɗaya al'amarin ina ganin ya fara komawa duhu a cikin zuciyata a yanayin yadda nake ganin soyayyar mu tana tafiya. Duk abin da yake ya ɓata miki rai zan iya gane.
Ni kawai dai na ce ma ba.
Ya za ki ce ba komai bayan kuma gashi nan a rubuce a jikin fuskar ki?
To ai kai ma ka san dalili.
Na san dalili kuma nake tambaya? Ban san dalili ba, ai shi yasa nake tambaya ki. Kin san cewar ba zan iya zama ko in kasance cikin yanayi mai kyau, cikin farin ciki ba, cikin jin daɗi ba, ba tare da ina ganin walwala. Duk lokacin da aka ce kin kasance cikin ɓacin rai ko damuwa, wannan abun baya min daɗi matuƙa. Ina kasa samun yanayi mai kyau, duk wani abubuwa na suna rushewa. Me yasa ba za ki haƙuri ba?
Ba ni san fushi na ake, zan yi faɗa da masu kallon ki. Ke ce tawa, kin zama min kawa.
Amma ka san a duk lokacin da duhu ya mamaye idanuwa na ya kora ganina, kallon ka a kusa da ni ko jin sautin muryarka shine abin da yake dawo min da dukkan abin da na rasa na daga nutsuwata. Ina son ka fiye da yadda baki ko wani sashi na jikina zai iya bayyana hakan. To amma me yasa wani lokacin baka so ka nuna farin cikin ka a gare ni?
Ai ko ni na fi buƙata da kuma so ko da yaushe in bayyana farin ciki na a gare ki. Lallai babban al'amari ne wanda na ƙudura da kuma ɗauki aniyar yi a kowane lokaci, 'yar autan mata.
Rayuwata ta kasance rataye cikin tarkon soyayyarka, ka ɗana kuma ya kama ni. A duk lokacin da na kalli ƙwayar idanuwanka, nakan ji wani shauƙi marar misaltuwa sakamakon ina son ka.
To yanzu da kin haƙura ko baki haƙura ba?
Wanda ya yi batun araba ni da ke bani haƙura, kura, zo gani.
A to yanzu ai komai ya wuce. Wannan kaga misali ne na rarrashi, kaga dai mun ɗan samu matsala kuma mun sasanta kanmu.
To akwai kalamai da yawa da za a yi amfani da su waɗanda za su tabbatar da cewar an samu yanayin da ake da buƙata. Ko da kuskure ko wani laifi aka aikata, za a haɗu a yi musayan kalamai a kuma tabbatar da cewar da kowane ɓangare, ɓangaren miji ya tabbatar da cewar ya faɗi abubuwa, ya kuma gano menene laifinsa, ya yi alƙawarin ba zai sake ba, sannan ita ma inda ɓangaren ta ta yi iya wannan ƙoƙari. Na tuba, ba zan ƙara ba.
A yanzu ma komai ya wuce.
To ki dariya mana.
A to ai ba komai, komai ya wuce.
Kin san akwai abubuwa da yawa wanda suke kawo wa soyayya cikas, musamman daga ɓangaren mata da kuma maza ɗin, amma dai yana da ɗan ƙarfi a ɓangaren mata. Ina nufin batu na gogewa da kuma samun ilimi na soyayya, duk da dai mata a wannan ɓangaren fa su ma lamba
Eh to ai ka san wani lokacin ba komai ne yake karyarwa da su mata gwiwa a ta ɓangaren soyayya ba. So da dama za ka ga mafi yawancin mata suna da kunya, kuma wannan kunyar tana taka muhimmiyar rawa wajen rugujewar kowace irin soyayya ce.
Kin san
Za ka ga mace tana matuƙar ƙaunar mutum, amma wannan kunyar ta hana ta fitowa ta nuna masa irin soyayyar da take masa. Su kuma a ɓangaren mazan, gaskiya sau da dama wasu mazan muskilanci ne da rashin nuna kulawarsu ga mace yake jawowa ita kanta macen ta kasa nuna musu irin soyayyar da take masa.
Akwai abubuwa da yawa, wani lokacin ana samun kaga mace tana da zurfin ciki ko kuma tana kallon matsayinta a matsayinta na mace, ba ita ya kamata ce ta furta namiji cewa tana son sa ba. Wadda wannan lokacin idan aka ɗan ɗau lokaci, so ya ci gaba da mamaya, ya kuma ci gaba da yin awon gaba da dukkanin wani sassa ko wani ɓangare ko tunani na ita mace, sai ki ga ana samun matsala ko kuma so ya kai ga ƙwarar da mutum, ya kai ga bashi matsala ko samun jinya ko wani abu makamancin haka, har mutuwa ake yi ko?
Eh sosai, ka san ita mace gaskiya tana son kulawa, kuma tana son mutum namiji ya saki jiki da ita, ya cire duk wani girman kai da wani muskilanci da yake ji da shi. In ya kai shekara nawa, in dai tana son sa, za ta nuna masa soyayya sosai yanda ya kamata. Amma ba wai ka zo wurin budurwa ka dinga hahhaɗe rai kana nuna kai ai ka girme ta, ita yarinya cewa ai to ba soyayya ka zo wurin ta ba. In soyayya ka zo, ka ɗauki ka a matsayin shekarunta ɗin, za ku yi daidai, kuma duk wasu kunya da wani jin ita wata ce duk za ta cire su.
Wato da buƙatar dai kowane ɓangare a saisaita a kuma daidaita ta fuskar yadda abubuwan za su dinga tafiya yadda ya kamata. Musamman daga ɓangaren ita soyayya, dama yarinya ce, ita soyayya ba ta tsufa.
Ba ta
A koda yaushe buƙata ake yi a fito da sababbin tsare-tsare da kuma hanyoyi da za a ci gaba da gamsar da juna ta ɓangaren soyayya.
Sosai kuma.
Saboda haka duk girman mutum da ake magana, to yana da buƙata saisaita ya ɗan dawo ɗan ƙarami ko matashi yadda soyayya za ta ci gaba da gudana.
Ita dai a taƙaice soyayya ba ta ga babba kuma ba ta ga yaro. Ita dai soyayya soyayya ce, duk ɗaya take. Yanda babba zai yi soyayya haka ƙaramin yaro zai yi. Don a mafi yawan lokuta ma sai ka ga babban ya fi ƙananan yaran ma iya soyayya. Ka san ita mace tana son tattali da kulawa ta rairaya, to shi wannan shi yake taimakawa masoya ƙara ƙauna a cikin zuciya. Ba wai kana soyayya ka dinga irin basar wannan, kana nuna baka damu da mace ba ko baka nuna kulawarka a gare ta. Ko da kira a waya ne, in kana kira ka san ta damu da kai, hakan zai ƙara mata wani shauƙin so a tattare da kai wanda za ta dinga faɗa maka kalaman da ita kanta bata san da su ba.
Misali a nan gurin, akwai lokacin da zaki ga an zo an furta kalmomi na soyayya, ba don babu soyayyar ba, sai dai don waɗannan abubuwan da muka lissafa, sai a ƙi amsawa ko a basar ko a yi kaza kaza, daga ƙarshe abin ya zo ya zama matsala. Mu ba da misali.
To misali idan irin hakan ta faru, wasu lokutan za ka ga mace ta ɗauki waya ta turawa text. To amma a nan in za a tura text ɗin, a tura man wanda ya kamata. Misali ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka tauraro na, mai cikar asali da kamala, juriya da bajinta, hankali da kuma nutsuwa. Da a ce son ka ibada ne, da na daɗe da shiga aljanna ba tare da hisabi ba." To misali ta tura masa wannan text ɗin, shi kuma da me zai bata amsa?
Ki kama ni Ki cika shi da soyayya.
Kalamai da abubuwa sosai waɗanda za a yi amfani da su a duk lokacin da mutum ya ga irin waɗannan, in ya daga irin waɗannan saƙonni na soyayya masu daɗi, masu taushi, masu laushi, masu sanyaya rai da kuma zuciya. Ya yi ƙoƙari matuƙa shi ma ya kalli irin kalamai da zai yi amfani da su waɗanda suka dace da yanayi da lokaci da kuma ita kanta.
Kamar
wajen amfani da su domin ya mayar mata, domin duk wanda ya maka waɗannan to lallai yana da buƙatar kai ma ka mayar masa da amsa, ka kuma yi ƙoƙari wajen fitowa da martaba da mutuncinsa ta yadda soyayyar ku za ta ci gaba da gudana. Misali, zan iya faɗa mata ko kuma ai ke ce ma ko?
Eh, to ai sai ka faɗa na ji.
Lalle masoyiyata, a sanda na tuna ko wani abu na damuwa ko ɓacin rai da zai iya same ki, to shikenan farin ciki na ya yanke. Ƙoƙari na shine farin ciki, jin daɗin ki ya dawo. Shi yasa ji nake gaba ɗaya duniya ta shiga cikin tashin hankali da ruɗani. Abubuwa sun lalace, komai ya shiga wani hali. Dawowar ki cikin yanayi mai kyau, samun nishaɗin ki, farin cikin ki shine kaɗai abin da zai iya dawo min da yanayi, dawo da tunanina mai kyau, kuma yi wani abu wanda zai amfani ni, wataƙila ya amfani. Akwai irin abubuwa da yawa.
Eh, akwai irin abubuwa da yawa makamantansu.
Da za a iya amfani da su.
Kaga kamar haka shi ma irin kulawa ce sosai wadda mace idan ta ji za ta ji daɗi. Ita ma kuma za ta san ka damu da ita da kuma kulawa da ita da wani ɗawainiyarta. To ita ma a daidai wannan gaɓar kamata ya ce ta maida maka martanin da zai kwantar maka da hankali kamar yadda kai ma ka faranta wa zuciyarta. Misali, tana iya cewa irin kulawar da kake nuna min a kullum na saka ni tunanin irin yadda rayuwarmu za ta kasance a nan gaba. Zan zamo tamkar sarauniya a gidanka, kai kuma za ka zamo sarkin da babu wani mai irin masarautarsa a duniya ta kowace fuska. Ina ƙaunar ka. To kaman kaga
Gaskiya kin ga wannan lalle ta yi abun nan sosai.
To kaga kamar To misali tana iya
kuma za ta faranta matuƙa sosai, kuma za ta ba da abin da ake so.
To kaga tana iya mai da martani kaman haka idan ta samu wannan saƙon naka da ya sanyaya mata zuciya.
Abu na ƙarshe da za mu taɓa, akwai matsaloli da ke faruwa a rashin waɗannan abubuwa da muka lissafa. Idan aka ce mace ba za ta cire kunya ba, kuma ba za ta yi bincike ta san yaya za ta yi ta faranta mijinta ba, to kin ga akwai matsala. Dole idan ba a yi ƙoƙari an rage irin zurfin ciki, dole idan kina son abu ki bayyana masa. Kamar yadda masana so da soyayya suka bayanin cewar so ba kumbiya kumbiya, so ba munafurci a ciki.
Sosai.
Sannan so baya ɓoya, ko yaya sai ya bayyana kansa.
Haka ne, ai ita soyayya ko a fuskar ma'aboci so idan ka kalli fuskarsa za ka gane me ke tattare da ita, ba sai an furta maka kalmar so da baki shine zai nuna cewar wai ana so ba. Shi so a fuska ma kana iya gane cewa fa ana son ka. Ko da da ido ne ma, ba sai lalle a fuska ba. Kana iya cewa eh fa lalle wannan so na yake yi, ba wai sai an furta maka cewar wai so ba. Ana kallo alamomin soyayya suna da yawa.
Suna da yawa.
Yawwa.
Daga ciki kin ga masoya sun yi bayanin cewa akwai yawan kallo. Akwai kallo za ka ga ka ƙura mutum ido. Lokacin da kuka waiwayo kuma idan kun haɗa ido sai ga an yi murmushi.
Yawwa, to kaga wannan saƙo ne na soyayya wanda kawai wanda ya san so shi ya san ma'anar wannan murmushi.
Akwai batu Akwai batu na faɗuwar gaba wani lokacin da kaji an ce wane zai gaji ka ɗin abin nan.
To wannan ma ai yana cikin alama ta soyayya.
Shi ma alama ce sosai. Akwai kuma yawan ambato.
Yawan ambaton mutum, Yawwa, duk inda ka zauna baka da magana sai tasa shi ma, to wannan alamu ne na soyayya sosai ma.
Ambaton mutum. Duk wani abu, baka da magana. Sannan kuma da irin kyautatawa.
Yawwa, kyautatawa ma.
Irin kyautatawa wani nasa ma ba ma shi ɗin ba.
Ba ma shi ba.
Za ka yi ta abubuwa kana bibiyar su nan, duk alamu ne na so waɗanda suke taimakawa. Akwai batun kyauta, irin ka dinga ma mutum kyauta haka ko ka ɗan bashi wani abu, yauwa.
Wannan ihsani kenan.
Shi ma yana taimakawa sosai, ko kuma alama ce ta kana son mutum, kuma sannan alama ce ma har ila yau wadda take riƙewa da kuma ƙara danƙon soyayya tsakanin masoya. Kyauta tana da muhimmanci sosai.
Sosai.
Akwai babinta ma da za mu zo mu tattauna a ciki.
Eh To ai wannan kuma sai dai mu tara a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Kamar yadda masu sauraro suke cewa ya ni masaniyar soyayya ce ko yaya.
To ni ma har yanzu ina koya ne, ba wai na iya ba, kuma har yanzu bincike nake.
Wai soyayya nan ba a zuwa ƙarshe?
Ba a zuwa ƙarshe, ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka. Mu ma har yanzu bincike muke, kuma muna yi ne haka da ɗan ka duba wancan, ka karanta wancan, kamar yadda masu sauraro idan za su ci gaba da bibiyar mu a cikin shirye-shiryen mu za su ƙara sosai da abubuwan da za mu kawo musu. Mu ma kuma har yau har gobe za mu ci gaba da bincike, muna lalubo musu kalaman da za su faranta musu rai da kuma ran masoyansu.
To wannan ne kusan tattaunawa kenan muka yi akan duniyar Duniyar masoya, duniyar kalaman soyayya.
masoya.
Duniya ce ta musamman wadda take ciki, duk wanda ke gani a cikin duniyar nan a cikin farin ciki yake. Bai da damuwa.
Kuma dole sai ya kasance a cikin soyayya.
Idan ko an samu wata mushkila, an samu wata jaraba, to za a yi ƙoƙari in tabbatar da cewa an dawo da wannan yanayin farin ciki.
Gaskiya.
A warware abin da yake so don gudun haɗari. Hakin ido ya gani, babu tanke-tanke gari. A bawa zuciya haƙƙin ta so ta bar garari. Sanin mutane riba.
To ban sani ba, da me zaki sallama da masu sauraron mu?
To ai mun faɗi abin da za mu faɗa, sai dai mu tara da masu sauraro a shirinmu na gaba, kuma da fatan suna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na littafin Guzurin Amarya.
To baki ce kina so na, baki ce kina son sa.
A to ai na ce ina ƙaunar su ma, tunda ai ƙauna ta fi so.
Kin ga kuma haka ne fa. Farko ma batu ake ma yaya ra'ayinku ya zo ɗaya?
Yawwa.
I mean, yaya so ya shiga?
To kaga sai an samu so ake jin ƙauna, tunda ita dai To.
Yaya soyayya ta shiga? Yaya ƙauna ta shiga? Abubuwa guda wajen huɗu ko?
Wannan batutuwa ne wanda ya kamata za mu tattauna su a gaba idan Allah ya kai mu. Za mu bambance musu tsakanin so da kuma ƙauna, tunda ita ƙauna ta fi soyayya.
Za mu fara da batun menene ra'ayi ma.
Yau.
Yaya waɗanne abubuwa ne suke jan hankali kake zama ra'ayinku ya zo ɗaya da mutum? Sannan yaya to yake shiga? Sannan yaya ake faɗawa soyayya? Sannan yaya ake faɗawa ƙauna, ita ce ta ƙarshe ko?
Allah ya
To a madadin babbar jarumar masoya, fitacciya, hamshakiya, masaniya a fannin soyayya, wace ce?
To. To Zainab Garba Aliyu ba.
Sunana Shamsuddin Abdullahi. Da dai ban so
Marubucin littafin na Guzurin Amarya kenan ba.
To kai tsaye za a iya lalubar mu ko a same mu a ofis ɗinmu da ke layin Turma bayan shagon Modis, ko kuma a taɓa mu a lambar mai 09037162467. To dole muke cewa sai an jima, mu haɗa duniyar su.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe cikin zuciya, zuciya, soyayya, daɗi masoyiya.